Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 77 da izinin Allah. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina baki ɗan, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ta zo cewa ta zo ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsan da sani ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya mai taken cewa gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu dai, in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun sani, mun ankara, mun hankalta, mun shiga taitayinmu, kuma muna da ma na sani. A cikin wannan fitowa, insha Allahu, za mu ci gaba ku labaran halin da makarantu suke ciki a ƙauyuka. Yau za mu ba ku labarin halin da wasu makarantu suke ciki a ƙaramar hukumar Ɓaure. Amma kafin nan, ga saƙonni. Akwai makarantar da ake ce ma bilingual. Bilingual makaranta ce wadda wannan gwamnatin ta ƙirƙiro ta. Don mi? Don yara su naƙalci yaren Faransanci da yaren Turanci da yaren Larabci tare da sauran darussa da ake koyawa tun daga primary school. Aka ɗauki makarantar nan aka je aka liƙa ta a tsohuwar makaranta ta cikin KTK inda aka yi pivotal da aka ce wannan shine temporary site ɗinsa. Abin mamaki shine sai ga ya sakataren gwamnati ya rubuta a cikin rahotonsa na ci gaban da aka samu da nasarar da aka samu a aka ta ilimi, sai ya sanya wannan makaranta ta bilingual gwamnati ta bata miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10 har sau uku, kuma gwamnati ta yi gyaranta. Bincike ya tabbatar da cewa har ga Allah ko kwabo makarantar nan ba taɓa gani ba, kuma gyaran ko sisi ko ba a yi mata ba. In mutum na da tababa, ya je makarantar a cikin KTK inda aka yi pivotal da ya ga yadda makarantar take, ya yi hira da malaman makarantar nan, za su gaya mashi gaskiya inda suna jin tsoron Allah. In kuma sun ji tsoro, Mahadi ya samu cikakken labari cewa an fitar da miliyan 30 da sunan wannan makaranta, kuma ba a kai mu wannan makaranta ba, kuma ba a yi gyaran wannan makaranta ba. Na biyu, Allah shi ke buɗe bakin bawansa da kansa ya kama kansa. Kwamishinan environment ya fito ya ce jihar Katsina ta gina kwalbatoci na biliyan 8 da kansa. Abin nan an sa shi ko'ina, kowa ya gani. Kwalbatin biliyan 8, duk ƙaramar hukumar da ka je, in aka yi ruwa, ruwa ya malala a cikin gidajen mutane, a cikin ofisoshin mutane. Ƙaramin jihar Katsina ba ta kama da jihar da aka yi kwalbatin biliyan 8 ba. Ƙarya ne, yaudara ce, cuta ce, kuma wannan shi ake ce makamun Allah. Da sun ce ba su samun kuɗi, ina suke samun kuɗi? Ga kuɗi sun fara bayyana. Sun ce Bankin Duniya ya ba jihar Katsina adadin kuɗi kusan biliyan 20 don a yaƙi da zaizayar ƙasa, don a yaƙi da kwararowa hamada, don a yi gyare-gyaren kwalbati da tsanya. Su suka kama kansu da kansu. Muna nan muna kallon yadda za a bayanin wa'annan kuɗin biliyan 20 da aka ce Bankin Duniya ya ba jihar Katsina. Sannan daga fada zuwa bayan garin Zango, bayan da aka yi wani program na wannan, sai ga Kasakar ta koma aiki yanzu. Mutanen da ke Zango za su iya tabbatar da wannan. Tun daga fada har zuwa bayan gari ana nan an koma aiki gadan-gadan, aikin da dama an riga an ba da kuɗin shi, an fitar da kuɗin shi, an anshe kuɗinsa. Ko ina aka samu kuɗi ake wannan ayyukan sababbi yanzu kuma? Ga makarantun Ɓaure, ga makaranta Babban Mutum Primary School, Babban Mutum Primary School a garin Ɓaure, ƙaramar hukumar Ɓaure. Babban Mutum Primary School ga ta nan a bayana kuna gani. Babban Mutum Primary School a garin Ɓaure. Wannan makaranta ce primary school. Babban Mutum Primary School a garin Ɓaure. Babban Mutum Primary School a garin Ɓaure. Ga ta nan suna wucewa, ga hotunan nan suna wucewa a bayana. Babban Mutum Primary School a garin Ɓaure. Ita ce wannan. Wai suna da ɗan majalisa, suna da member House of Reps, suna da sanata na wannan yankin, kuma suna da kuɗi da ya kamata local government ta yi abin nan, an ƙwace kuɗin nan. Sannan na tabbata har ga Allah, sai dai 'ya'yan waɗanda ba su da yadda za su ke zuwa na makarantar. Ba ko ɗan kansila baya wannan makarantar, bare ɗan local government chairman wanda ke riko. Ɗan majalisar dama baya zama garin, bai iya zama wannan garin. Ya kwashe iyalinsa ya dawo binni, ya zama ɗan binni, ya waye, ya iya sa riga. An sai sababbin motoci an ba su, an sai wayoyi da kuɗin gwamnati an ba su. Ya sun anshi kwangila sun yi, sun anshi cin hanci wajen passing ɗin budget local government. Sun bar bayan Allah ƙauyawa, mutanen ƙauye da makarantun da baka da yadda za ka yi ka ce mutane ke zama a ciki ana koya musu. Ga wata, akwai wata Bare Primary School Ɓaure. Bare Primary School Ɓaure. Kun ganta nan. Bare Primary School Ɓaure. Kun ganta nan wallahi. Wallahi ba yaƙi ba ne aka yi. Makaranta ce yanzu mai zaman kanta ta Bare Primary School a Ɓaure. Mutanen garin Ɓaure, wallahi ga makarantar ku. In ƙarya ne, don girman Allah, ku je gidan rediyo, ku je gidan talabijin, ku yi hira a dandalin watsa labarai na intanet, ku ce wannan makarantar da Mahadi ya nuna ƙarya ne, ba wannan Bare Primary School ba ce. Mutanen Ɓaure kuma in ma makarantar ku ba ce na nuna, don girman Allah ku ƙaryata. Ga Garin Daɗin Kiwa, Garin Daɗin Kiwa Primary School a Ɓaure. Jama'a gata. Gata nan jama'a. Makaranta ce. Makaranta ce. Garin Daɗin Kiwa Primary School a Ɓaure. Wallahi kun ganta. Primary school ce nan a Ɓaure. Kun ganta. Wallahi kun ganta nan jama'a, ku kalle ta. Ku kalle. Talaka bawan Allah. Kun ganta nan. Ita ce makarantar Garin Daɗin Kiwa Primary School a Ɓaure. Ga Taramnawa Primary School a Ɓaure. Taramnawa. Taramnawa Primary School a Ɓaure. Ga ta nan jama'a.
Taramnawa Primary School Ɓaure. Ga ta nan tana hoton na wucewa a bayana. Taramnawa Primary School Ɓaure. Ga ta nan. Taramnawa Primary School Ɓaure. Ga ta nan. Taramnawa Primary School Ɓaure. Ga Salai, Salai Primary School Ɓaure. Kun ganta. Salai Primary School Ɓaure. Salai. Ga ta nan. Salai Primary School ce wallahi a Ɓaure. Salai Primary School Ɓaure. Kun ganta nan. Salai Primary School Ɓaure. Ga ta nan kusa-kusa. Salai Primary School Ɓaure. Ga Juba Primary School Sandamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Juba Primary School Sandamu. Juba Primary School Sandamu. Wala kun ganta nan. Juba Primary School Sandamu. Hotunan nan shi ke ƙasa yanzu. Mutanen Sandamu, in Mahadi ya faɗi ba daidai ba, don Allah ku ƙaryata ni. Ga Ziƙai Health Center Sandamu. Ɗakin shan magani ne na Health Center Sandamu. Ɗakin shan magani a Sandamu. Ga Yaka Wada Health Center Sandamu. Yaka Wada Health Center Sandamu. Ga Lemo Primary School Sandamu. Lemo Primary School Sandamu. Jama'a, wannan shine gwamnati. Makarantu sun mutu gaba ɗaya. Asibitoci sun mutu gaba ɗaya na ƙauyuka. An sace dukiyar ƙananan hukumomi. An talauta mutanen ƙauye. Ba ruwa, ba wuta, ba hanya, ba taki, ba tsaro, ba kuma magana mai daɗi. Abin da ake so kawai, idan zaɓe ya ƙarato, saboda talauci mutane yawa, a raba musu 500-500 da siga da garin kwaki. A ƙwaci ƙuri'arsu ko ba su bayar ba, a zo a ci gaba irin wannan mulki wanda ko zamanin Fir'auna ba a wannan mulkin ba. Malaman tarihi na gaya mana cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Fir'auna ya yi tsawon kwana mulki shi ya daɗe bai kare ba, saboda yana tausayi ga marayu da kuma gajiyayyu. Kuma shi Fir'auna shi da tarihin duk wanda ke da dukiya ko gwal ko wani abu na ƙwarai, gidan Fir'auna yake kai ajiya. Gashi azzalumin shugaba, gidan Fir'auna yake kai ajiya na gwalagwalai da masu abubuwan da ke da amfani a wurinsu. Yana da riƙon amana, yana kuma tausayin marayu. Sai ga wannan gwamnatin ba amana, sannan marayu kuma ko oho. An kashe mazaje, an kashe mataye, an ban marayu suna nan ba uwa, ba uba, ba gida, ba kowa. Sun sa masarauta Allah ido. Inda ma aka je suna kwana a primary school wajen 'yan gudun hijira, duk an kore su. Wa'anda kenan suna zama ne irin na kunci. Kuma wai a ce irin wannan gwamnatin ce wai za ta ga bayan Mahadi. Wallahi ba za ku ga bayana ba. Ni zan ga bayan ku da mutanen da kuke zalunta na jihar Katsina. Insha Allah sai mun ga bayan ku. Asirin ku ya riga ya tono. Duk wani sharri da ƙazafi da kariya ta banza da za ku riƙa yi akan Mahadi, wallahi ƙazafin nan Yana ƙara sa in jajirce. Sharrin nan na ƙara gane da ni cewa lalle abin da kake yi Mahadi daidai ne, don shi wani ke da hujja baya sharri, baya zambo, baya ƙarya, baya rufa-rufa, baya yarfel. Shi kullum wanda ke da hujja miƙa ta yake ga masu hankali su duba, su yi nazari, su gane gaskiya a ciki, in akwai ƙarya ma su gane. Amma da ka fito kana zage-zage, kana sharri, kana ƙazafi, tun daga nan ka yanke ma kanka hukunci, ba ka da kariya kuma ba ka da gaskiya. Abubuwan sun taru sun masu yawa, shi yasa za ku ji su ko'ina sun bazama, suna ɓata Mahadi suna, suna kira na sunaye daban-daban, su neman sharri, su neman ƙazafi. Na dake wallahi. Wannan yaƙin da zalunci da ake a Katsina, insha Allahu sai mun kai ƙarshen wurin bi iznillah. Kuma duk sai asirinku ya ci gaba da tonuwa. Ai hakkin wa'annan marayun da hakkin matayen da aka kashe mazajensu, da hakkin mazajen da aka kashe matayensu, da hakkin 'yan fensho, da hakkin 'yan casual, da hakkin 'yan kwangila, da hakkin ma'aikata, wallahi kaɗai ya bai ba zai ba ku zauna lafiya ba har abada. Wannan hakkokin sun yawa a kanku, hakkoki sun yawa a kanku. Ina ƙara tunatar masu kallon cewa ina nan dai ina wallafa littafi na zalunci fiye da 300 da wannan gwamnatin ta yi ma mutanen jihar Katsina baki ɗaya. Zaluncin nan tun daga ɗaya har zuwa ƙarshe za a gaya muku wane irin zalunci ne aka yi. Za ku ga takarda in aka ce an yi zalunci kaza, an saci kuɗi kaza, za ku ga an sa takardun wannan sata. Wace rana aka yi sata, za ku ga kwanan wata. Wace ma'aikata aka yi sata, za ku ga sunan ma'aikatan. Wane ne ya jagorancin satar nan, za ku ji sunan shi. In Allah ya yarda, in an gama, ni ba wallafa, za a buga shi ne a yi binding, kuma za a raba shi kyauta dukkan wani ɗakin karatu na University Nigeria, da Polytechnic ɗin Nigeria, da School of Nursing ɗin Nigeria, da School of Health Psychology ɗin Nigeria, da dukkan manya-manyan makarantu na karatu. Kowane za a kai mashi kwafi guda uku. Akwai na Turanci, akwai na Hausa. Na Turanci shine Catalog of Doubtful, Questionable and Fraudulent Spending of Security Vote from May 2015 to June 2020. Insha Allah in ya fito, kowa zai san ya fito. Za ku ga sunayen jami'an tsaron da ake baiwa ɗakuna a hotel-hotel, jami'an gwamnati da ake ba ɗakuna a hotel-hotel na Katsina, wani ɗaki biyu, wani ɗaki biyar, wani ɗaki 30, tsawon watanni ana ɗiba kuɗin talakawa ana biya musu hotel, wanda duk aka sani suna da gidaje a cikin garin Katsina. Me suke a cikin ɗakunan nan? Allah kafi mu sani. Cikin shekara 3 sai da aka biya kuɗin hotel fiye da rabin biliyan daga cikin kuɗin talakawa, aka biya masu sharholiya, aka ba su kuɗin, aka biya masu kuɗin ɗakuna a hotel, hotel, hotel daban, a Daura, a Malumfashi, a Funtuwa, a garin Katsina. Wai irin wa'annan mutane ne ke cewa wai sai sun ga bayana. Wallahi ba san abin da suke yi ba, kuma ilimi da tarihi na sira bai shige su ba, su je su ƙara karatu. Mai irin wannan ɗabi'un naku, wallahi baya ganin bayan kowa, sai kuma kowa ya ga bayansa bi iznillah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai